A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddarci rayuwarmu ta kasance a wannan rana kuma a ci daidai wannan lokaci. Muna ƙara wa Allah godiya akan ni'imomin da ya mana waɗanda ba sa ƙirguwa, ba sa lissafuwa, ba sa misaltuwa. Allah shi ne abin godiya a kowane lokaci. ‘Yan uwanmu musulmi, kamar da kuka sani, wannan shafi na Musulunci Hanyar Tsira, an ƙirƙiri wannan shafin ne domin ya ci gaba da kawo muku abubuwan addini da kuma karatuttukan da za mu riƙa sanyawa a wannan shafi domin sauran musulmin duniya su kalla, su ji, kuma su amfana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da za mu karanta a kowane lokaci, kuma muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani, ya kuma tayar da mu da imani. Kamar yadda muka sani, duniya a halin yanzu abubuwa suna ta ƙara rikicewa. Babu abin da agga ɗan adam sai ya dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman musulmi. Idan kana musulmi, kai sauri ka dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin lokacin ajalinka shi yi, kafin ka haɗu da ranar da za ka bar wannan duniya. Duniya ba wurin zama ba ce. Yana da kyau mu kula a kowane lokaci, mu san cewa wannan rayuwa ƙararra ce, za mu tashi, za mu mutu, za mu kuma koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai mana hukunci akan dukkanin wasu abubuwa da muka aikata na ƙwarai ko kuma munana. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. Amin summa amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.